Zuwa ga edita, bayan gaisuwa, ina so ka bani fili cikin jaridar ka mai farin jini in faɗi ra'ayina game da zuwan shekara ta 1959. Ina ji kuma ina gani a cikin jaridu kila jihar Arewa za ta karɓi mulkin kai cikinta. To, ban ga shirye-shiryen gwamnati ba game da wani ƙasaitaccen abu wanda ba mu ga an daddage kansu ba. Misalin zalunci wanda ya haifi lalaci, cin hanci da jahilci da sauransu. Mu dai ba mu ga wani shirin da aka yi na game da yaƙi da zalunci ba a nan ƙasar ta Arewa. Shi zaluncin nan ba a wuri ɗaya kawai yake ba, sai dai a wani wurin da sauƙi. Wanda duk ya ce maka zalunci ya kusa tafiya, sai dai bai je ƙauye da aiki ba, domin kuwa ƙauyuka su ne turakan dukkan zalunce-zalunce. Domin idan mutum ya tafi, ba ma sai an gaya maka ba, ƙiri-ƙiri za a nuna maka a fili. Idan kuwa ka yi wani laifi ne, idan ka miƙa hanci mai kauri, shi kenan sai ka tafi abinka. Ko da yaushe kuwa misalin kana irin wannan laifin, in dai ka tsare miƙawa, ba abin da zai same ka. Batun raya ƙasa kuwa, ko da an yi aikin kwabo ɗaya ne, sai ka ji an ce na sule guda ne. Ba shakka ana cutar mu, mu talakawa. To, ina hanyar mulkin kai a yanzu kenan? Ba wurin da mutum zai kai kukansa, balle kuma an sake mana mu ne wuƙa mu ne nama. Sahihin gaskiya, ba mulkin adalci ko shari'ar adalci a ƙauyukanmu, kai har a waɗansu birane ma ina zato babu. Majalisar da za a kawo ɓarawo da kayan sata ƙiri-ƙiri, sa'an nan a sake shi, ai wannan wuri ba shari'a, sai dai a ce wurin mai da magana. Wajen haraji kuwa, ba shakka ana karɓar 2 bisa 3 ne na abin da ya wajaba a karɓa a ƙasar nan. Akwai ƙaton maguɗi wajen fasa haraji da karɓarsa. Muna fa ganin waɗansu NA ba su jin tsoron gwamnati balle su yi shari'arta, balle su yi shakkarta. Saboda haka mu talakawa muna son gwamnati ta bincika kowace NA cikinta da bayanta, da kuma binciki hakimai da alƙalai. Idan dai ba gwamnati ta ƙi ba, tana da hanyoyin da dama kuma za ta sami sahihin gaskiyar wannan al'amarin. Ni dai a ganina wannan ƙasa ba ta isa mulkin kai ba, sai dai in ya zamana ba mai sha'awar kwabon wani game da zalunci. Yadda Arewa ke da ministan mulkin NA mai son ta ci gaba, ta yi kafaɗa da sauran ƙasashe na duniya, a amince da ita, muna roƙonsa don Allah ya yi amfani da ikonsa bisa gyara wannan al'amari. Kowane irin mulki kuwa ba zai tabbata ba muddin akwai zalunci a ciki. Ya Allah, ka watsa aniyar azzalumai, ka sa a samu rinjaye a kansu domin nabiyur rahmati, amin. In ji talakan ƙauye Zaria.